Yau wajen shekara 10 da ta wuce, akwai wata lacca da neta a garin Gwagwalada a can gaba da Abuja. Wannan laccar takenta shine illolin bokaye. Kaset ɗin ya yawo har ya fada wata ƙasaitacciyar fada a ƙasar nan. Yar sarki, wata gimbiya, ita ce ta samu kaset ɗin bidiyon, sai ta je ta saka a tsakiyar fada. Mata suka je suka kewaye, suna kallo suna ji. Ashe sarki yana can ta sama, shi ma ya kasake yana kallo yana ji. Da sarki ya ji wa'azi ya buga shi ya buga shi, sai ya gyaran murya. Yana gyaran murya sai suka sa remote, sai suka kashe. Ya ce ai ya riga ya gama ji. Ashe Allah ne ya yi nufin ya taimake shi. Ya ji ya gani, su kuma sun san duk abubuwan da na faɗa a cikin kaset ɗin, ashe kama a cikin gidansu aka yi wa'azin. Kuma abin mamaki, ko garin ban taɓa zuwa ba. Wanne tudu wanne gangare, sarkin nan ya ce bai bacci ba a wannan daren. Ya karɓi ƙasar, ya ji shi, ya gani tun daga farko har ƙarshe. Ƙarshe sai ce wa gimbiyar ta je ta nemo malaminta da ya bata kaset ɗin. Aka nemo malamin. Sarkin ya mishi bayani, gaskiya ya ji wani kaset kuma hankalin shi ya tashi. Domin da wanda ya kaset ɗin nan ya taɓa zuwa garin nan ko ya taɓa zuwa fadan nan, sai ce to ya je ya yi wa'azin nan ne akan garin nan, akan fadan nan, akan gidan sarautar nan. Ya ce don haka taimakon farko da yake so a yi mishi, ya za a je a gayyato mishi mutumin nan, yana so ya zauna da shi one on one, wato shi da shi. Suka zo har nan, suka zo suka gaya mini. Na ce mishi khairan, na sa musu rana muka je. Muka je muka zauna. Ya ce mun ji wa'azi malam 100% kuma mun gamsu. Kuma wallahi waɗannan abubuwan na shirka baki ɗaya da ka faɗi, ya ce akwai su a gidan nan gaba ɗaya. Ya ce kuma iyayenmu suka kawo su da kakanninsu, amma mu yanzu ku ne malamanmu, ba mu ba sauran shirka, amma imaninmu bai kai mu iya cire waɗannan abubuwan ba. Na farko, a gidan akwai wani ɗaki wanda yake ɗaki ne na aljana. Aljana kuma matar sarkin ce. Har air condition akwai, har carpet akwai, har komai akwai, amma babu ƙyauren ƙofa. Ga ƙofa an sara, an yi mata ras da ado, amma babu ƙyaure, amma har air condition da fanka a ciki akwai. Sannan ga wani ɗaki wanda gawawwaki ne na 'yan adam busassu, an mai da su kansu na ƙasa, ƙafafuwansu na sama, na tsafi. Ya ce wallahi babu buƙatar wannan, mu yanzu ƙur'anin nan da kuke karanta mana shi muke so. Ya ce amma wannan irin abin ya girma a ranmu, ya ce don tashi muka yi muka gan shi. Ya ce ba za mu iya cire shi ba, gaskiya imanin mu bai kai ba. Shi yasa muka gayyato ku malam, ku ƙara mana wa'azi banda wanda muka ji a kaset, kuma ku taimake mu a daren nan a kawar da abin. Wallahi sai wajen ƙarfe 3 na dare muka gama share waɗannan najasoshin. Kuma ba abin da ya same mu. Na ce mishi shi ma zai iya cirewa, ba abin da zai same shi. Ya ce wallahi ya yarda, ma imanin shi bai kai ba. Na'am. Wannan sai daidai da abin da ya faru ga sahabi Mughira ibn Shu'ba. Mughira ibn Shu'ba.